Tambaya ta farko wacce kai ne kai ko?
Na'am.
Maza su shiga wurin mata don ta'aziyya.
Na'am.
Ita dai ta'aziyya asali dai shari'a ta yadda a yi ta'aziyya ga wanda aka yi wa jarrabawa, wato ta rashi ko wani abu.
Na'am.
Jajantawa shine ta'aziyya.
Na'am, na'am.
Mutum ko wani abinsa ya ɓaci ko ya an ɗauke ko gobara ko mutuwa na mutum, za a zo a jajanta wa mutum.
Mm. Mm.
In mutum ne ya rasu, a yi addu'a ga mamaci, shi kuma wanda aka yi wa rashi a yi masa addu'a Allah ya bashi haƙuri da kuma lada na juriyan da zai yi na wannan rashin.
Na'am.
Wannan daidai ne umuman a tsakanin musulmai.
Mm.
Amma tsakanin mace da namiji ta'aziyya yana nan, za a yi kamar yadda za a yi tsakanin namiji da namiji da mace da mace, za a yi duk umuman.
Mm. Mm.
Sai dai in maza ne za su yi wa mata ta'aziyya, to a kiyayi hanyar fitina.
Mm. Na'am.
Ba, na farko kar ya zamanto akwai kaɗaita, kuma malamai ma suna bayanin ma kar ya zamanto wato wacce za a yi wa ta'aziyya ɗin ƙaramar mace ce budurwa, wannan ya zo mai ganta, wannan ya zo ya shiga, to ana gudun kada fitina ta yawan shiga ɗin nan ya faru.
Mm. Mm. Mm.
Amma manyan babbar mace ce, ko kuma ita ƙaramar mace ɗin akwai mata a wajen ko akwai muharramai a wajen, to wannan kamar yanzu mace mijinta ya rasu, sai ka zo za ka yi mata ta'aziyya da kai da yayanta ko da kai da babanta, ko kuma a kira ta, ka shiga filin gida, a kira ta ta zo filin gida ka yi mata ta'aziyya, ko kuma ita da wasu za su zo ka yi musu ta'aziyya.
Na'am. Mhm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
A nan babu haramci idan an amintu daga fitina.
Na'am.
Mace za ta yi wa namiji ta'aziyya, namiji zai wa mace ta'aziyya idan an amintu ga fitina.
Mm. Mm. Na'am.
Kullum musulunci yana duba janibin fitinan ne.
Mm. Mm. Na'am.
Na'am. Mai tambaya akan jin kiran sallah a waya, shin za a yi kwaikwayo ne kamar yadda wasu suna sa kiran sallah a wayar su, idan lokaci yayi sai ka ji kiran sallah ya kama?
Na'am. Mm. Mm.
Wannan ba za ka kwaikwaya ba, wannan ba da hukuncin kiran sallah. Kamar yadda wani dan uwa ya tambaya ma, ina jin jiya ne ko jiya ne ya yi tambaya da rana cewa akwai wani masallaci da suna da rekodin na kiran sallah.
Na'am. Mm.
In lokacin sallah ya yi sai su kunna amplifier mic din, sai su kawo kiran sallah na rediyon sai ya kira.
Na'am. Wato ba mutum kenan, shi kawai ne za.
Ba mutum ba ne zai kira. Yanzu a wasu ƙasashe suna yin haka, ba su da lada ne kawai in lokacin sallah ya yi su sa kasir ya kira mutane sai su zo su yi sallah.
Na'am.
To wannan bai zama kiran sallah ba. Masallacin da suka yi haka sun saɓi Allah don sun yi sallah ba tare da kiran sallah ba.
Ba.
Sannan kuma kai mai sauraron kiran sallah na kaset ba a ce kai kwaikwayo ba, don wannan ba mutum ba ne.
Te. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza sami'tumul mu'adhdhina, in kun ji mai kiran sallah live kenan, amma ba idza sami'tum sharita ba, babu ba zancen kasa.
Na'am. Mm.
Amma idan misali a harami ne, mutum ka kama tashar Makka yanzu, lokacin sallah ya gashi nan an nuna mubasharatan alal hawa, sai gashi nan lokacin sallah yayi aka cewa al'an yurfa'u al'adhan li salati kaza.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Yanzu live ne a Saudiya ana kiran sallah, kai kuma a garin kama lokacin sallah bai yi ba, tunda wancan din live ne kana iya kai kwaikwaye shi.
Sallah. Eh. Na'am.
Amma in kaset ne ba za ka kwaikwaya ba, ba da hukuncin kiran sallah din wajen masallaci ko wajen mai maimaita abin da mai kiran sallah ya faɗa.
Wancan garin kenan ba su da ladani, ladan ba da hurumi a can kenan gaba ɗaya shi.
A ina?
A wancan garin sai da kasa.
Eh, wato don wato wasu din saboda kuncin ababen rayuwa.
Na'am.
Idan ka ɗauki lada ne ka aje a masallaci, duk lokaci 5 zai zo ya kira sallah, kaga zaka bashi wani abu ɗawainiya kaza kaza.
Mm. Ƙwarai.
Mai kuwa ɗauki ɗawainiyar lada ne da liman kawai a yi rekod ɗin a ajiye.
Mm. Mm.
Kuma wato wani lokacin rashin fahimtar addini a yadda yake ko rashin karɓar ilimi a gaban malamai zai sa mutane su dinga ɗaukan abubuwa da ka suna tafiya suna nema wa kansu sauƙi ta kowace irin hanya.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan zakan sa mutane su yi haka. Sai wanda yake cewa masoyi ne, mutum ne yana soyayya da mace ta yi aure amma kuma wai sun zama 'yan uwa, zai dinga kiranta.
Mm.
Wannan akwai buɗe babin fitina. Akwai wanda ya yi tambaya irin wannan cewa suna irin wannan mu'amalar na bayan ta yi aure sai ga mijinta ya yi tafiya ya barta, ba ta da kuɗi sai take kiransa, ba ta da kuɗi sai yana aika mata kuɗi, yana aika mata, har dai abubuwa suka kai inda suka kai, abubuwa suka lalace, sannan tukun an zo ana tambaya.
Mm. Mm. Mm.
Kamar yadda muka faɗa wajen ta'aziyya ana toshe babin fitina, haka idan mace ta yi aure ya kamata ta tantance su da suwa za ta yi mu'amala, so samu ma a canza sim ɗin, Kun kuma dama ba ta da matsala na irin kiraye-kiraye na yawan samarin nan, ba matsala, amma akwai matsala irin wannan zai zama illa ga rayuwarta ta aure.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Wanda yake tambaya akan kasuwanci da zai yi da kuɗin wani wanda riba ba za ta shiga ba, wannan za ku buƙaci karanta hukuncin wato cinikayya a musulunci, domin ko da ya baka kuɗin ko riba ba ta shiga cikin mu'amala da kake yi da shi ba, to a kasuwanci da kake yi kana sayar da kaya ga mutane da wurin da kake sayan kayan, a rashin sani sai ka ga abubuwa haramun sun shiga, ko faɗin abin da ba daidai ba, ko ɓoye laifin kaya da ne makamantansu.
Mm. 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 Mm.
Akwai abubuwa. Saboda haka malaman fiqh sun yi bayani babi mai girma a babin ciniki cikin abuwab na addinin musulunci.
Mm.
Yana daga cikin babin da yake da faɗi shine babin ciniki, yana daga ciki. Saboda haka mutum ya samu malami ya dinga tambaya mai hukuncin cinikayya, a sa wani littafi tun daga Iziya ya fara maganan ciniki, Iziya, risala da sauran littattafai da kuma littattafan hadisi sun yi bayanai, Allahu wato a'lamu bi kasratiha.
Mm. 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 Mm.
Saboda haka mutum ya nemi wannan din.
Mm.
Amma yadda riba ba za ta shiga ba a cikin mu'amalar da za ka yi da wanda zai baka kuɗi, shine mutumin ya baka kuɗi akan za ka yi kasuwanci. Idan ya baka kuɗi, misali ya baka naira 100,000 za ka yi kasuwanci, kar ku yi akan cewa ga 100,000 ka yi kasuwanci, duk wata za ka kawo min naira 5,000 5,000 da sunan riba na, ko nawa ka samu wannan gare ka, wannan haramun ne.
Mm.
Ba a yanke wa mutum riban da za a samu kafin a yi, sai dai ya baka kuɗin da cewa gashi wannan 100,000 nawa ne, ka je za ka yadda ka yi ciniki, nan da wata 5 ko wata 6, rabin shekara, za mu zo na mu ga me ka sayar, nawa muka samu riba, riban nan mu raba ta gida biyu, ni mai kuɗi in ɗauki rabin riba, kai mai kasuwanci ka ɗauki rabin riba, ko kuma mu raba riban gida uku, ni in ɗauki rabi ɗaya da cikin uku, kai ka ɗauki ɗaya cikin uku, ɗaya cikin uku ma mu ƙara jarin mu ɗin, ko da wani abu na faɗuwan kasuwa zai zo, wannan ƙarin da muke wa kuɗin zai sa ko da abin ya zo matsala ta zo za mu samu tallafi na cikon wannan kuɗin.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wannan ya halatta. To amma wanda ake bayarwa ko mashin mutum ya saya ya bayar, yanzu yawancin NAPEP da suke yawo, shi yasa muna gani Allah ba zai sa albarka a cikin sana'ar NAPEP ba, don Allah ba ruwan shi, idan ka saba masa sai ya ƙyale ka kuma ba zai biya ma bukatan ba.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Kaga yawan hatsari da masu NAPEP suke yi, da karyewan jari da ake yi, da matsaloli da suke tasowa, da kama su a kace ƙwace kuɗin su, duk wannan me yasa?
Mm. Mm. Mm.
A farkon an bar hanyar Allah.
Na'am.
Wato kaga da ka ɗauki NAPEP 700,000 misali, ka baiwa mutum gashi wannan NAPEP na baka 700,000, duk kullun ka kawo naira 3,000 misali ko 2,500, in ka kawo na wata kaza mashin ya zama naka.
Mm. Mm. Na'am.
Mutum ya je ya ce zai yi aiki akan haka, wannan haramun ne, don a kwanakin da aka sa kullun ya kawo kaza din, akwai ranakun da za a samu matsala na rashin fasinja, ko shi ya rashin lafiya, ko mashin din ya ɓaci, ko 'yan sanda su kama shi.
Mm. Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Abubuwa da yawa suna faruwa, duk wannan ba a lissafa ba.
Na'am.
Shi kuma yana jin daɗi tunda an bashi ɗin, ran da ya aiki da yawa, ran da bai samu fasinja ba sai ya ɗauko a kuɗin da ya aiki da yawa nan ya zo ya biya, kaga an shiga hakkinsa.
Mm. Na'am.
Saboda haka idan za a bashi sai dai a bashi, ka je ka nemo yaushe za ka iya kawowa, a'a zan iya kawo a lokaci kaza, to ka je ka yi. Idan shi bai samu a lokacin ba, in ya zo, a gashi ba lokacin ya zo ban samu ba, to ka je nawa za ka ƙara lokaci kafin ka samu, eh zan ƙara kaza, gwargwadon yadda zai samu dama ya kawo.
Mm.
Ko kuma muna fim ɗin ya zama naka yana kawo balance.
Mm. Mm.
Kullum ni zaka kawo mun balance, mashin ɗin nawa ne, balance zaka kawo, wannan zai yiwu.
Na'am. Na'am. Mm.
Amma a balance zai kawo ɗin ma, ran da ba fasinja zaka saurare shi.
Mm.
Sai dai su kuma wannan ɗin ya sa rashin gaskiyarsu suka yi yawa, ba a canza bakin mai ba a ce an canza, kai ne ka je ka bugi wani,
Mm. Na'am.
sai ka zo ka ce an buge ka ne, kuma an dan taba ka zaka ce ba a yadda ba, mai mashin ba zai yadda ba, sai ka karɓi kuɗi, kuma ba za ka je ka gyara mashin ɗin ba, kuma ba za ka gaya mai mashin ɗin ba.
Mm. Mm. Mhm.
Sai lokacin da ya zo ya ga illar jikin mashin da sai wani ne ya zo ya buga min ya gudu, alhali kai ne aka buga wa kuma ka karɓi kuɗin gyaran ka kashe da makamantansu. Saboda haka mu'amala ta kasuwanci ko mu'amala ta sana'a, duk malamai sun yi mana bayani a babin tijara, a babin sharika, mudaraba da sauransu.
Cuta iri-iri.
Bukata dai mu zauna mu yi karatu ne mu san ya za mu kiyaye wa'annan hakokin.
Mm.
Sai mai tambaya akan addu'a ga mahaifi. Wato mahaifinta ya rasu, wani addu'a za ta yi?
Mm.
Addu'a ita ce dai zaki duk lokacin da zaki yi addu'a ki dinga sa cikin addu'ar ki Allah ya gafarta ma shi mahaifinki.
Na'am.
Zaki iya cewa rabbi ghfirli wa li abi, ko kuma rabbi ghfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, kamar yadda Allah madaukake ya faɗa a cikin nasin Qur'ani, ya Allah ka gafarta wa iyayena ka ji kansu, kuma wato saboda ɗawainiya da suka ɗauka min tun ina ƙarami suka raine ni, Allah ka jibinci lamuransu. Mutum zai iya yi haka. Ke kuma da kika tuna da wannan, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya gafarta wa mahaifinki, kuma Allah ya baki zuri'a da za su yi miki addu'a bayan mutuwarki. Mai tambaya akan cewa ya halatta ne mutum ya yi acaɓa a abin nan a Lagos.
Na'am.
Ko a Israel ya halatta kai acaɓa.
Na'am.
Wato ka ɗauki mutum mai acaɓa ne, ka ɗauki mutum ka kai shi inda yake buƙata, kai ni wuri kaza, ɗauko ni daga wuri kaza. To amma wato bai halatta kamar yadda wasu 'yan acaɓa suke zuwa su tsaya kofo gidajen giya. Ina nan bypass na wannan na Pompomari.
Na'am, na'am.
Ka san akwai wani wuri wanda wurin nan ba mashaya ba wurin giya ba ne, amma an mai da shi gidan giya. Wuri ne da aka gina don a yi fakin manyan motoci, amma yanzu ba a yi wannan ɗin ba. To sai ka ga da yake mashayan giya ɗin ba su da yawa a cikin gari da yawa, sai ka ga 'yan acaɓa sun je sun jeru a wajen sun tsaya. In mutum ya sha giyarsa tandal ya cika cikinsa, sai ya zo su ɗauke shi su kai shi gidansa. To kaga wannan haramun ne, sun taimaka mai sabon Allah. Duk inda an san wurin sabon Allah ne, ba za ka je ka tsaya a wajen ka ɗauki fasinja ba. Sai dai in ya fito kana tafiya aka tare ka, fasinja ne ina zuwa anguwa kaza, sai ka kai shi. Wannan ba sai ka bincika me za ka yi a wajen ba. Misali ya faɗi ka kai ni wuri kaza, anguwa kaza. To anguwan ne ya nema, ba ka da hurumin ka tambaye shi me za ka yi a wajen, kai dai za ka je ka yi shagiya ne, kai dai za ka je ka yi sata ne, kai dai za ka je, ba a neme ka haka ba. Amma abin da an san sabon Allah ne, ko mutum ya warci kayan wani ka gudu da shi, wannan kun zama tarayya kenan cikin wannan laifin. Saboda haka mutum ba a neme shi ya bincika ba, shi dai ya iya kokarinsa ya kiyaye da niyyar da kake din, sai ka ga taimakon Allah, Allah zai kare ka daga abin da yake ba daidai ba bi iznillah. Sai mai tambaya akan ya halatta ne cin naman kuliya? Shi ne nake tambayansa, akwai kasuwar kuliya ne? Naman kuliya bai halatta a ci naman kuliya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta kullu dhi nabin min as-siba wa kullu dhi mahlabin min at-tayr. Wannan duka biyu kuliya ta shiga ciki. Tana da farce ko da take farautan abu da shi, sannan kuma tana da aniyab, fiƙoƙi wanda take, to saboda haka kuliya a hakanta halal ne a yi mu'amala da ita. Don annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna inna ma hiya min at-tawafin alaikum wat-tawafat, masu dawafi general cikin dabbobin gida ne suke yawo. Kuliya don ta sa bakinta a cikin ruwa bai zama haramun ba. In ta gutsura daga naman ka, ka aje wani tsiren ka kana so ka ci, ka tashi zaka ɗauko wani abu sai ya zo ya sa baki, to bai haramta ka zubar ba, kai sai dai in kana kyama sai ka bari. Ko kuma ruwa, abu kata da ne ya zo zai yi alwala, sai ga kuliya ta zo, sai ya karkata ruwan ma kuliyan, sai ta sa baki ta sha ta sha ta sha, sai ya fara alwala. Sai matarsa tana mamaki ta, ya ƴar uwata kina mamaki ne? Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wayannan masu yawon cikin ku ne, saboda haka ba najasa ba, amma cin naman kuliya bai halatta. Sai mai tambaya akan waƙa. Waƙa wani irin waƙa? Akwai waƙe da za a yi na misali na ilimi, na babin karatu, fannonin karatu, duk akwai nazum da aka yi. Abiyad na shi'ar suna da auzan, suna da qawafi, wato ma'aunin wannan waƙan da yadda waƙan za a ɗaure ƙarshen, duk wannan akwai su ana yi. Ba a babin na karatu, babin ilimi, fannoni kowanne fanni cikin fannonin addini ko fannonin adabi da lugha da sauransu, duk suna da wayannan abiyat, abin nan kawanin da kuma anzum na tsarin waƙe. Wannan babi ne na ilimi. Sai ko kuma a ce za a yi waƙa ne haka, ya waƙe ne za a tsara kamar na kirari ga al'umma ko ƙasa, Ko uwa uba ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Hassan bin Thabit radiyallahu anhu shine wanda yake mawakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake mai da martani ga mushrikai da suke tunkaran addinin musulunci.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ba laifi ba ne. To amma waƙa da aka haramta shine waƙar da ayar suratul shu'ara Allah madaukake yake cewa wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun.
Mm. Mm.
Kaga a nan an zargi mawaka ne, an nuna abin da suke ba daidai.
Mm.
Mawakin da zai zo na farko ya zo yana faɗin ƙarya ko ya siffanta ka a siffan da ba naka ba, kai mutum a tada kai a matsayinka na mutum a mai kai ka matsayin Allah wajen ɗaukaka ka, ko kuma a kai da kai wajen dabba wajen kaskantar da kai.
Na'am.
Su a ganin su kirari suke maka, a kwatanta mutum da dabba, wannan haramun ne.
Mm.
Ko kuma a ce waƙar akwai ɓatanci ga mutanen da bai kamata a yi musu hakan ba, a ɓaci mutane haramun ne.
Na'am.
Ko waƙan da ake wato magana ta batsa, magana ta wato fajirci ko fasikanci ko makamancin wannan, duk dai abin da zai zamanto yana kawo wata rigima, to wannan haramun ne.
Mm. Mm.
Amma in ba haka ba, waƙe haka mutum ya yi shi, wannan ba laifi ba ne. Kuma ya zamanto babu kaɗe-kaɗe, babu goge, ba me yake da suna
Mm. Su gurmi su duka su ne.
gurumi yawa, aha, babu wa'annan, kawai dai haka za a yi wake, ba laifi ba ne.
Mm.
Sai mai tambaya cewa idan ka tashi da alfijir, tana tambaya mace ce, man adraka raka'atan min as-subhi faqad adraka as-subha, akwai kuma man adraka raka'a min al-asri faqad adraka al-asra.
Mm. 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 Mm.
To in mutum ya samu raka'a ɗaya da asbahi, ya samu sallar asbahi.
Na'am.
Wannan ana magana idan ka tashi ka zo ka yi alwala za ka yi sallah, sai bai wuce raka'a ɗaya ba rana za ta fito.
Mm. Na'am.
Da kai raka'a ɗayan sai rana ta fito, to ka samu sallah a lokaci, don raka'a ɗayar a cikin dare kai, ma'ana a cikin lokacin alfijir ne, raka ɗayar ce an yi ta bayan rana ta fito, to alfarman samu raka ɗayan nan kamar ta biyun ma ta shiga ciki.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Haka al'asar in aka samu raka ɗaya kafin rana ta faɗi, sai aka cika ukun bayan rana ta faɗi, to nan ma an samu cikakken la'asar akan lokaci.
Mm. Na'am.
To tana magana a nan, ana ba a magana zancen raka alfajir. Idan mutum ya tashi lokaci ya kusa, ba zancen raka alfajir, ko kuma mutum ya zo masallaci, ba zancen raka alfajir.
Mm. Mm.
Kawai a tada ikama ne a yi sallan, ko kuma a zo a shiga sahu a yi kabbara a yi sallah tare da Imam.
Mm.
Bayan in na jam'i ne, bayan sallar mutum yana da zaɓi, ko ya yi rakatul alfajir bayan an idar da farilla kafin fitowar rana, ko kuma ya bari sai rana ta fito ya yi.
Na'am. Na'am. Mm.
Amma na fitowar rana ɗin, wannan na alfijir ɗin, an samu raka ɗaya, to an jira an yi raka'a ta biyu rana ta fara fita, to wannan in an idar sai a saurara rana ta ɗaga kafin a yi rakatul alfajir ɗin.
Mm. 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 Na'am.
Wannan shine. Sai kuma tambaya akan sallah ba iqama. Sallah ba iqama tana inganta, ba iqama ba farilla ba ne a cikin farillan sallah.
Mm. Mm. Mm.
Kuma shi yasa wasu malaman suna kafa hujja da hadisin al-musii'u salata, wanda yake muna na sallarsa, wani da ya zo yayi sallah, sallarsa bata yi ba.
Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam
Na'am, bismillah malam, bismillah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce koma yayi sallah.
Mm.
Anan ba a yi maganar ikama ba, duk da cewa wannan ba hujja ce kwararra ba, don akwai wasu abubuwan da annabi bai ambata ba kuma farillai din ne a sallar musi'u salati, shi yasa wannan din ba zai samu shiga ba.
Mm. Na'am. Na'am.
To amma dai ikama ba farilla ba ce, in sunna ce, in an yi ta a farkon sallah daidai ne, idan mutum ya manta ya yi kabbara sallarsa wato ta yi.
Mm. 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 Na'am.
Mu tsaya a nan tun da lokacin ya ja.
Na'am. Akwai sauran tambayoyi kenan a ƙasa.
Eh, akwai ɗaya ne mai abin da maganan tsuntuwan waya da babu sim a ƙasa.
Na'am. Na'am, oh, yadda Kanuri yake da malam. Na'am.
Eh, ya ce waya ba sim ya zai yi.
To, na'am. Alhamdulillah, amma an saurara shirin fata musulunci na wannan tashar mai albarka Peace ta nan garin Maiduguri. A madadin Malam Sheikh Muhammad Mustafa, akan makalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ni Sabda kan nake muku sai mako insha Allah. Assalamu alaikum.